Kai ma akwai tamu da kai a gaban Allah. Kaki, kaki. Wannan tonan sililin da Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa na PDP, ya yi. Sama da tiriliyan 15 a aiki kwalli ɗaya. Titin Calabar Lagos, titin ƙasa da ƙasa. Tiriliyan 15, kasafin kuɗi aka gano na aƙalla jihohin Najeriya 36. Manyan arewa kun yi shiru, malamanmu kun yi shiru, sarakuna kun yi shiru, babu wani mai faɗa aji da zai iya fitowa ya ce ba a tafiya a daidai. Ba ma a maganar dama wakilan majalisa, dama ko kun daɗe da ɗebe kayanku daga gaban ma'aiki, wata ma ba ku riga kun kai ba. Salon dai wakilcin da kuke yi mana, ba kwa sauke nauyin amanar wakilci. To wallahi za mu haɗu da ku a gaban Allah. Ta yaya za a riƙa yi mana irin wannan cin kashin kajin ne? Ina adalci da daidaito? Ina amo na amsa gaskiyar cewar Najeriya ƙasa ɗaya ce, al'umma ɗaya? To mu ba mu ga wannan, ba mu ga amfanin hakan ba. Duk wani mai faɗa a arewacin Najeriya da ya san ya isa ya yi magana don a samu mafita kuma bai fito ya yi magana ba, kai ma akwai tamu da kai a gaban Allah.